Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta, shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Marwan ma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen buɗe murfin motar da yake ɓangarensa na wajen zaman direba. Ya fito, fuskar tasa shi ma ɗauke da murmushi, yana jifan Sarina da wani irin kallo. Tun da yake a duniya bai taɓa jin abin da ya ji yau ba, jin zuciyarsa ya yi ta ɗau zafi tana harbawa da ƙarfin gaske, yayin da wani abu mai ɗaci ya tokare mai maƙoshinsa. Ransa a matuƙar ɓace buɗe gaban motar ya fito ba tare da tunanin komai ba ya kan Marwan da ke ta murmushi, ya ɗauke shi da wani gigitaccen mari wanda ya sanya wayar da ke hannun Marwan ɗin faɗuwa ƙasa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Hannunsa ya sanya duka biyu ya cakumi wuyar rigar Marwan ɗin. Cikin wata lion voice ya ce, "Uban wa ya baka izinin fita min da matata? Tambayar ka nake, uban wa ya baka izini?" Ya ƙarasa maganar cikin karaji. Da matuƙar sauri Hashim ya zo ya fara janye Samir daga mummunar shaƙar da ya yi wa Marwan, yana mai cewa, "Haba Samir, kada zafin kishi ya sanya idanuwanka rufewa da mancewa mana, wannan fa shine mijin da Sarina za ta aure." Ai Samir bai san sanda ya saki kwalar rigar Marwan ɗin ba, haɗi da cakumo na Hashim. Cikin tsananin bala'i da zafin kishi ya soma cewa, "Me kake cewa Hashim? Mijin wa? Ashe ka manta da cewa ni kaɗai ne a duniya mijin Sarina? Ashe ka manta hakan? Wallahi zan iya yin komai akan mata. Ni ba matarka ba ce, kuma ba zan taɓa zama matar ɗan giya har abada. A da ƙaddara ta haɗa ni da kai, amma banda a yanzu kam, sam ba zan taɓa zama da mashayi ba, kuma fasiki a matsayin mijina." Sarina ta yi magana cikin karaji. Da matuƙar mamaki Samir yake kallon ta, tun da yake a duniya bai taɓa jin zafi da ciwon magana ba kamar wanda Sarina ta gaya mai a. A hankali yake tasowa zuwa gare, gaba ɗaya zikar jikinsa ta miƙe, jijiyoyin jikinsa sun bayyana, idanuwansa sun kaɗa sun yi ja tamkar gauta. Ba ƙaramin tsorata da yanayinsa ta yi ba, domin bata taɓa ganinsa a hakan ba, don haka ta soma ja da baya. Bai daina matsawa gare ta ba har sai da ta mannu da motar da ke bayanta. Cikin wata irin murya daban da bai san yana da ita ba, ya soma ce, "Ƙwarai yanzu lokacinki ne, lokacin da za ki gaya min maganganu son ranki, saboda kin ga na kamu da son ki. Ba laifina ba ne, laifin zuciya ce da bata san abin da ya kamata ta so ba. Yau ni kike kira da mashayin giya kuma fasiki? Dole zan bar ki Salina, dole zan cire ki a." Yana kaiwa nan a zancensa, ya sanya hannuwa ya hankaɗe ta daga jikin motar tasa da take tsaye, har sai da ta faɗi ƙasa. Bai ko waiwaye ta ba ya shige cikin motar tasa, haɗi da fanko ƙofar, ya figi motar da matuƙar gudun wanda ya matuƙar tsorata. Kuka Salina da ke yashi a ƙasa ta fashe da shi, haɗi da tashi da gudu ta nufi cikin gida. Hashim da gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi da irin tuƙin da ya ga Samir yana yi, kuma tun da suke da Samir bai taɓa kallon ɓacin ransa har haka a yanda yake cikin fushin nan, kuma komai zai iya faruwa da shi. Don haka ko Marwan bai tsaya bawa haƙuri ba, ya tari wani mai taxi suka bi bayan Samir ɗin. Samir kuwa bai zame ko ina ba sai wani ƙaton gida. Sosai zuciyarsa ke yi masa matuƙar zafi da zugi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya shiga tuttulawa cikinsa original alcohol masu ƙarfin gaske. Hashim kuwa ya yi yawon neman Samir ɗin har ya gaji. Gashi yana ta kiran wayarsa amma no answer. Hakan ya sa shi haƙura da neman Samir ɗin, ya tafi kai tsaye hotel, ya yi musu booking ɗaki. Samir kuwa ya sha ya yi matuƙar buguwa, sam baya cikin hayyacinsa. Rebecca da tun ɗazu da ya shigo idanuwanta na kansa, tun da take bata taɓa ganin guy ɗin da ya yi matuƙar tafiya da imaninta ba sai yau. Haƙiƙa tana ganin sa ta kwaɗaitu da shi, domin da ganinsa irin ragwayen mazan nan ne, domin da ganinsa ba irin ragwayen mazan nan ba ne, sai dai ta ga yana cikin tsananin maye. Kafin ta soma takowa a hankali zuwa inda yake, tana wani karairaya. Tana ƙarasowa wajen da yake zaune, ta sanya hannuwanta bisa shouldersa, ta shiga shafawa a hankali, haɗi da ɗan rankwafowa kusa da kunnensa ta ce, "Mu je gida ko?"
Ta ƙarasa maganar tana mai kama hannayensa da taushinsa suka so ruɗa take a wajen, domin bata taɓa jin namiji mai irin taushin jikinsa ba. Abin mamaki, sai ga Samir nan ya shiga bin Rebecca tamkar raƙumi da akala. Cikin motarta ta sanya sa, haɗi da shiga ta yi ma motar key, suka ɗau hanya, zuciyarta cike tab da tarin farin ciki da kuma shauƙin Samir ɗin. Kai tsaye Rebecca gidanta ta kai Samir ɗin, sai da taimakonta ya fito daga cikin motar, domin zuwa yanzu sam Samir ba zai iya takawa ba da ƙafafunsa shi kaɗai ba tare da ya samu mataimaki. Haka ta rungume shi har zuwa cikin bedroom ɗinta, yayin da ta yi masa masauki a kan gadonta. Zuwa lokacin kam ko idanunsa baya iya buɗe. Tsayawa Rebecca ta yi tana mai ƙarewa haɗaɗɗen surar jikinsa da kyakkyawar fuskarsa. Haƙiƙa ya haɗu ko ta ina. Dole ne ma yau sai ta ɗanɗani zumarsa. Take ta fara watsi da kayanta, sai da ya zama da ba komai a jikinta. Sannan ta haura zuwa saman gadon. Sai kuma ta ji ta gaba ɗaya warin giya. Sai ta kuma ta ji ta gaba ɗaya warin giya take. Don haka ta wuce bathroom domin yin wanka. Because sam ba ta son wannan haɗaɗɗen gayen ya ji ta tana wari. Bata wani jima ba ta fito a wankan. Tsabar zaƙuwa da ta yi na ta ji ta a jikin shi ya sanya ko tsayawa goge ruwan jikin ta nufi kan gado. Rungume shi ta yi tsim a jikinta, haɗi da soma lasar duk wani gaɓa na jikinsa. A hankali ya buɗe idanuwansa da suka yi masa nauyi ya kalle ta, sakamakon jinta da ya yi tana ƙoƙarin sanya bakinta a cikin nasa. Saurin ture kanta ya yi duk da cewa abubuwan da take masa suna shiga jikinsa. Take kuma sai siffar ta ya koma siffar sarinansa. Bai san lokacin da ya janyo ta jikinsa ba, ya shiga romancing ɗin. Duk yadda Rebecca take tunani abin ya wuce nan, domin a iya romance kaɗai Samir ya haukata ta, ya likita, duk da cewa ya ƙi ya bari su sanya bakinsu cikin na juna, wanda kuma bata san menene dalilin haka. Gaba ɗaya ta fice a hayyaci. Jita ya yi saurin ture ta gefe da matuƙar ƙarfi har sai da ta goge kanta da saman bed ɗin. Cikin wani irin ɓacin rai da tsana da takaici, Samir ya miƙe daga kan gadon, yana gauraya hanya ya fice daga ɗaki. Da gudu Rebecca ta biyo shi, haɗi da faɗawa jikinsa tana cewa, "Please help me, kada ka tafi ka bar ni a cikin wannan halin. Zan iya mutuwa wallahi." Hannuwansa ya sanya ya hamfaɗe ta da ƙarfin gaske ta faɗi ƙasa. Haka ya sanya kansa ya fice daga falon nata. Da ƙyar yake iya tafiya, haka ya samu ya fice daga gidan. Baki ɗaya, kwata-kwata baya cikin hayyacinsa. Kansa ya yi matuƙar yi masa nauyi, haka ma eyes ɗinsa. Tafiya yake yana gauraya hanya, har ya iso bakin titi. Motoci kaɗan-kaɗan ne suke wulgawa a kan titin, kasancewar dare ne, duk wacce ya tsaida kuma ba sa tsayuwa. A hankali wani irin duhu ya mamaye idanuwansa, take ya faɗi a wajen. Hannun Hashim har rawa yake a lokacin da ya ga kiran Samir ɗin ya shigo wayarsa. Da hanzari ya ɗaga wayan haɗi da karawa a kunnensa. Salati ya saki sakamakon sanar da shi halin da Samir ɗin yake ciki da aka. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya zari makullin motarsa ya fice daga ɗakin. Kai tsaye hospital ɗin da aka ce Samir ɗin na can ya nufa. Yana zuwa kuwa ya samu mutumin da ya kira shi a waya tsaye a bakin ƙofar ɗakin wanda aka kwantar da Samir ɗin. Nan ya shiga yi wa mutumin godiya domin ba ƙaramin taimakon Samir ɗin ya yi ba. Da ya gan shi a yashe, ya ɗauko shi ya kawo shi asibiti. Ko da Hashim ya shiga ɗakin, tsaye kawai ya yi yana ƙarewa Samir ɗin. Baccinsa yake cikin kwanciyar hankali, yayin da ruwan da aka sanya mai ke shiga cikin jikinsa a hankali. Ganin dare ya raba ne ya sanya Hashim komawa kan doguwar kujerar da ke ɗakin ya kwanta abu. A hankali yake buɗe idanuwansa da suka kaɗa suka yi ja. Take komai da ya faru ya shiga dawo mai ƙwaƙwalwa. A hankali ya miƙe daga kwancen da yake, haɗi da kai dubansa zuwa kan Hashim da yake kwance a kan three-seater yana latsa phone ɗin shi. Ba tare da ya ce da Hashim ɗin komai ba, ya miƙe ya shige toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Alwala ya ɗauro domin ana bin sa bashukan sallah. Har ya idar da sallah Hashim na kallonsa, cikin zuciyarsa kuwa mamakin halin da Samir ɗin ya jefa kansa yake. Cikin dakakkiyar voice ɗinsa ya ce da Hashim, "Ka je ka yi mana booking flight don yau nake so mu koma Abuja. Ba na so na sake koda one day ne a cikin KD. Mu je ka kai ni hotel na yi wanka, na sauya kayana, 'cause duk bana jin daɗin jikina. Tun jiya rabon da na yi wanka, har ƙyanƙyamin kaina nake ji." Kai tsaye hotel ɗin da ya sama musu suka nufa. Suna shiga cikin ɗakin, Samir ya wuce bathroom. Ya yi kusan 40 minutes a toilet ɗin kafin ya fito, daga shi sai tawul ɗaure a ƙugunsa. Kallonsa kawai Hashim yake saboda raman da ya ga Samir ɗin ya yi a tashin farko. Sosai yake jin tausayinsa, musamman ma a yanzu da doctor ya sanar mai cewa rayuwar Samir ɗin tana cikin hatsari, matsawar bai daina sanya damuwa a cikin zuciyarsa ba. Haka kuma giyan da yake sha ta fara yi masa illa a cikin jikinsa. Idan har bai daina ba, Ya ci gaba da sha, to fa lafiyarsa za ta ci gaba da masa barazana wajen ɗaukewa. Tsab ya gama shirya kansa cikin wasu ƙananan kaya masu matuƙar kyau da tsadar gaske. Kan gadon ya koma ya zauna, haɗi da ɗaukan kofi ɗin da Hashim ya haɗa masa, ya soma sha a hankali, tamkar wanda baya son sha. Samir, Hashim ya kira sunansa cikin tausasawa. Kallonsa ya mayar kan Samir, kallonsa ya mayar kan Hashim ɗin ba tare da ya ce da shi ƙala ba, alamar yana sauraron sa. Cikin sigar ba da shawara Hashim ya soma cewa, "Dole sai ka yi haƙuri Samir, domin na san abin da zan gaya maka ba zai maka daɗi ba, amma ya zama dole na faɗa ma domin gudun jefa kanka a halaka. Ya kamata a ce ka rage wa kanka damuwa. Samir, me yasa kake son halaka kanka? Ko ka san kuwa zuciyarka tana cikin hatsari a bisa yawan tunani da kake yi da kuma damuwa haka? Kuma giyan da kake sha yana illa ga lafiyarka. Please my friend, dan Allah ka yi watsi da komai da ya wuce, ka fuskanci rayuwar gaba, ka koma asalin Samir ɗinka." Hashim ya ƙarasa maganar yana mai sanya hannuwansa cikin na Samir ɗin, alamar ƙarfafa masa gwiwa. Murmushin da ya tsaya iyaka leɓɓansa Samir ya yi haɗi da miƙewa daga zaunen da yake ya ce, "Na gode ƙwarai da kulawarka a gare ni Hashim, zan kuma ƙoƙarta wajen nisantar da kaina damuwa. Ina ga lokaci yayi da za mu tafi ko? 'Cause ina so na samu flight ɗin, gobe zan wuce Istanbul." "Istanbul kuma? To yaushe za ka dawo kenan?" Hashim ya tambaya. "Maybe ko bayan 2 years haka ko kuma ba lokaci," Samir ya faɗa a taƙaice. Jinjina kai Hashim ya yi a zuciyarsa yana cewa hakan shine daidai, domin ko ba komai zai yi nesa da Sarina, kuma ya san a can ba zai daina tunaninta ba sosai. Kuma ya san a can ba zai na tunaninta ba sosai. Lokacin da suka nufi airport, har jirgi ya kusa tashi, don haka ba su wani ɓata lokaci ba suka ɗaga zuwa sararin samaniya. Wanda suka isa Abuja, kai tsaye gidansu ya wuce, lokacin 2:30 ne na yamma. A hankali ya shiga ƙarewa falon nasa da ya yi gaje-gaje kallo, ko ina na falon a haukace yake da datti. One day kaɗai ya yi baya nan, amma falon gaba ɗaya ya sauya kamanni. Tsaki kawai ya yi nufi hanyar bedroom ɗinsa. Cak ya tsaya a bakin ƙofar nata, sakamakon tashin nishi da ya jiyo a ɗakin nata. Kallon ƙofar ɗakin ya yi da kyau, haɗi da sake sanya kunnensa a kusa da ƙofar, domin tabbatar da cewa ba ƙarya kunnensa ke yi masa ba. Hakika kuwa nishi yake ji akai-akai yana fitowa daga ɗakin nata. To ko dai ba ta da lafiya ne? Ya faɗa cikin zuciyarsa. Har ya juya da niyyar tafiya kuma wata zuciyar ta ce da shi, haƙƙinka ne ka duba ta domin sanin halin da take ciki. Haka ya sanya shi murɗa handle ɗin ƙofar ya shiga. Kasancewar wutan ɗakin a kashe yake ya sanya shi sanya hannuwansa ya kunna. Idanuwansa ne suka yi masa mummunan gani. Zuciyarsa take ta shiga harbawa da sauri, jikinsa take ya ɗau bari, yayin da gashin jikinsa suka mimmiƙe. A matuƙar razana Azina ta ture Osi da ke kwance a kanta. Tsananin tashin hankali ne ya bayyana akan fuskokinsu. Ba ma kamar Azina, domin har ɓari jikinta yake. Shi kuwa Samir wani masifaffen ɓacin rai ne ya dira masa a lokaci guda, take kuma kansa ya shiga sarawa. A hankali ya shiga takawa zuwa gare su. Ganin haka ya sanya Osi neman hanyar fita, amma sai dai me, taku ɗaya Samir ya yi ya cafke shi, haɗi da sauke masa wani lafiyayyen mari wanda ya sanya Osi ganin taurari. Ba ɓata lokaci ya shiga dukan Osi tamkar Allah ne ya aiko shi. Tun Osi na ihu har ya zamana ya sume a wajen. Duk da haka Samir bai daina dukansa ba, sai da hanci, ido, baki, fuskansa suka fashe duka. Kuka Azina ke yi tamkar ranta zai fita. Gaba ɗaya ta tsorata da dukan da Samir ke ma Osin. Sai dai me, yana gama dukan Osin, ta ga ya nufo kanta. Kafin ta yi yunƙurin guduwa, tuni ya ɗauke ta da mari, ya kuma shiga dukanta yana taka ta da ƙafafuwansa. Ihu take amma ba mai kawo mata agaji, domin ba kowa a gidan. Mom ta tafi wajen aiki, kuma ko da ma tana nan ba lallai ta ji ta ba, tunda kowa da part ɗinsa. Sosai Samir ya daki Azina har sai da ta daina numfashi, ya fasa mata fuska da jiki. Cikin wani irin ƙunar rai da ɗaci ya haɗa hannuwansu waje guda ya shiga jansu a ƙasa har falo. Haka ya yi ta jinsu har zuwa farfajiyar gidan. Daidai lokacin ne kuma wata baƙar mota ta shigo gidan. Wasu baƙaƙen mutane murtuka-murtuka ne suka fito daga cikin motar, haɗi da ɗaukan Osi da ke yashe tamkar gawa suka sanya a boot ɗin motar. Haka ma Azina suka sanya ta a ciki suka fice daga gidan. Tsabar ɓacin rai ya sanya ko ganin gabansa baya yi. Bai taɓa tunanin Azina za ta iya cin amanarsa ba, duk da ya same ta ba virgin ba, kuma yake zaune da ita. Amma rashin mutunci ya kai har da aurensa take yin zina, kuma cikin gidansa.
Lallai Azina ba ƙaramar 'yar iska ba ce, ya yi matuƙar nadamar aurenta, ya yi nadama marar adadi. Bathroom ya shiga haɗi da sakarwa kansa shower, ko zai samu relief akan abin da yake ji. Kusan one hour yana tsaye ruwa na dukansa, kafin ya ɗauro tawul ya fito daga bathroom ɗin. Sam bai ji ya samu wani relief daga abin da yake ji ba. Sai ma wata muguwar tsanar Azina da ya ƙara saukar mai cikin rai, ji yake duk duniya ba wacce ya tsana kamar Azina. Whisky alcoholic ɗinsa ya ɗauka, ya soma tittila wa cikinsa, domin ya san shi kaɗai ne zai mantar da shi abin da ya gani. Yana gama sha ko bayan wasu some minute ya fara kwara amai. Daga haka kuma bacci ya ɗauke shi. Haba Alhaji, wai me ne maka ne fi sabilillahi? Ka daina saurara ta, ka daina cin abinci na, ka daina zama ka yi hira da ni, gaba ɗaya na lura fushi kake da ni, ka kuma ka sanar min laifin da na yi maka. Mom da ke zaune kusa da Abba ta yi maganar. Ɗan murmushi Abba ya haɗi da cewa, ni baki mun komai ba, kanki kika yi wa, to don haka ki tambayi kanki. Abba ya bata amsar a taƙaice. Da mamaki Mom ke kallon Abba, har ta buɗe baki za ta yi magana, sallamar Samir da ke shigowa falon ya dakatar da ita. Sumsum haka ya ƙaraso ya zauna kan kafet ɗin da ke malale a falon. Cike da girmamawa ya shiga gaida su, sai dai dukkansu sama-sama suka amsa gaisuwar nasa. Sam baya jin daɗin fushin da iyayen nasa ke yi da shi. Har cikin zuciyarsa yake jin zafin abin. Gyara zaman nasa ya haɗi da sunne kansa ƙasa, ya soma cewa, dama Abba ina so gobe zan je Turkey ne, sannan kuma na saki Azina. A zabure Mom ke kallonsa, cikin tashin hankali ta ce da shi, ka saki Azina fa ka ce Samir, anya kuwa kana cikin hankalinka a 'yan kwanakin nan kuwa? Ba wai na sake ta haka kawai ba ne. Mom, kama ta na yi da kwarto a cikin gidan nan suna aikata masha'a. Salati Mom ta yaɗi da tafe ƙirjinta ta ce, kwarto fa ka ce Samir. Kansa kawai ya gyaɗa ba tare da ya sake ce da ita komai ba, domin sam baya ma son tuna abin. Duk da cewa Abba bai tanka ba, amma sosai ya yi al'ajabin abin, sam bai zaci haka daga Azina ba. Amma ya san Allah ne ke wa Sarina sakayya, da sannu dukkansu za su girbe abin da suka shuka. Ganin Abba ya yi shiru ne ya sanya Samir tashi daga inda yake, ya ƙaraso kusa da Abba, haɗi da ɗaura kansa a cinyar Abban, ya soma cewa, haƙiƙa Abba na nan san na yi muku laifi, amma don Allah ku yafe min, ba na jin daɗin fushin da kuke yi da ni. Please Abba, forgive me. Zuciyar Abba ne ta karye, amma sai ya dake saboda ya nuna wa Samir ɗin kuskurensa a fili. Cikin halin ko in kula ya ce da Samir ɗin, tashi ka je ka fara neman yafiyar Allah tukunna kafin ka zo gare mu, domin namu mai sauƙi ne. Jikin Samir ba ƙwari haka ya fice daga falon. Ɓangaren su Azina kuwa, wa'annan ƙattun mutanen suna fita da su a bakin titi suka wurgar da su, suka yi tafiyar su abinsu. Sai da mutane suka gansu ne tukunna aka samu masu zuciyar tausayi suka nufi da su asibiti. Washe gari, tsaf ya gama shirya duk wani abinsa da zai buƙata, ya sanya a cikin Sonata trolley-sa. Ko da ya je wa Mom sallama, ta amsa mai fuska a sake, ba kamar kwanakin baya ba, domin yanzu fushin nata ya sauka. Ba komai a cikin zuciyarta sai al'ajabin abin da Azina ta aikata. Ta kuma yi da na sanin aura wa Samir Azina, domin sam bata san wayewar Azina har ya kai ta soma aikata masha'a ba. 11 a.m. jirgin su Samir ya ɗaga zuwa Turkey, inda za su sauka a Istanbul. Lokacin da suka iso cikin garin Istanbul, tuni dare ya yi, kai tsaye taxi ya tara, ya ce ya kai shi hotel, domin sam bai sanarwa da kowa zai zo ba, balle a turo mai mota, kasancewar akwai abokanan business ɗinsa a can sosai. Wani haɗaɗɗen hotel da yake tashe a cikin garin Istanbul ɗin ya sauka. A nan ya kama ɗaki, kasancewar duk zuwansa Istanbul da zai yi, to a wannan hotel ɗin yake sauka, a kuma room 9 yake zama, kowane zuwansa baya taɓa sauya ɗaki. Sanda ya fito a bathroom ɗinsa mai kawai ya shafa a jikinsa, haɗi da sanya long trouser, sannan ya bi lafiyar gado, domin a matuƙar gajiye yake. Bel ɗin da ya soma masa sabo wajen sunsunarsa, yanzu ma shine maƙale a hannunsa, yana shaƙar ƙamshinta da har yau ya kasa barin jikin Bil. Komin ɓacin ran da yake ciki, da zarar ya sanya bel ɗin a hancinsa ya shaƙi ƙamshinta mai daɗin gaske, to fa zai nemi ɓacin ran nasa ya rasa. Hakan ya sanya sam baya nisa da bil ɗin, domin in baya gida to bil ɗin yana cikin motarsa. Don haka wani
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.